Ina zuwa. Ok, to bismillah. Bismillah.
Ina zuwa, ina zuwa Fati, ina na. Hello?
Hello?
Kana ji na ko?
Eh.
Ita Hajiya Kyauta Wargajeji. Da Hajiya Kyauta da Hajiya Aisha wadda aka fi sani da Hajiya Yaya. Ita mahaifiyar babanmu kenan. Kana ji na ko?
Eh.
Da ita da Hajiya Kyauta da Alhaji na Malam Tsafe duka uwarsu cikin su ɗaya.
Na gane.
Kana ji na ko?
Eh.
So ita mahaifiyar su kakata kenan, ita Hajiya Aishatu Yaya. Su yan ba saura ne can. Kana ji na ko?
Eh, ina jin ka.
Yan ba saura ne su. To da ta tashi bayan sun rabu da baban kakata wanda ta haifi babana. Sai ta zo Tsafa sai ta yi aure.
Na gane.
Da ta zo Tsafa ta yi aure sai ta haifi Hajiya Kyauta. Sai ta haifi Alhaji na Malam Tsafe wanda ake cewa shi kawunta ne. Sai ta haifi Hassan. Kana ji na ko? Kawo Hassan ɗin nan su yan biyu ne, ina ga ɗayan ya rasu. Kafin ce na yi. Ya zamanto su uku ne suka yi rayuwa. Da Hajiya Kyauta da na Malam Tsafe Na Malam Tsafe shi ke bi mata, shi ɗan sanda ne.
da Malam da Hassan. Eh, shi ne baban su Nafisa ko?
Sai ka shi ne baban su Nafisa. In ka je Tsafe sai ka ce gidan na Malam ɗan sanda.
Ɗan sanda, na gane.
Ka gane? Yawwa. So kaga
su mahaifinsu 'yan Tsafe ne, eh.
Su mahaifinsu 'yan Tsafe ne.
'Yan Tsafe ne, na gane, eh, na gane.
Yawwa, to kuma shi na Malam da ake cewa kawunta ne, shi ba kawunta ba ne, shi yake binta.
Eh, kaninta ne. Ni na san kaninta ne yayi, saboda suna fisa su waye babu duk tabar tarihi.
To kuma shi Bature da yake ba da labarin Bature, shi ko Bature dan wajen na Malam ne.
Eh, da ne, eh, shi da ne.
Dan wajen na Malam ne, na Malam ya haife shi a Gusau, shi accountant ne. Kafin na to da bata da lafiya a Kano sai ta dawo gidan shi a Gusau ta zauna. A nan Allah ya mata rasuwa.
Rasuwa, eh.
Kafin ce na. So kuma ita kuma dama shi Shata, yadda muka samu labari, shi bai ma idan yana waƙoƙin shi ma bai ma samun kuɗi in Kyauta ma bata zo gurin ba.
Eh, haka ne.
Kafin ce na, saboda tsabar kyan da take da shi da kuma kashe ma jikinta kuɗi. Ka gane, tun a lokacin kayan da take saka ko hotonta da ka gani wannan, ai kai ka san kayan da ke jikinta ba na banza ba.
Sosai sosai.
Ka fahimce na?
Sosai sosai.
So a wannan lokacin ita Kyauta da ta rabu daga gidan aure, ita tana yin abinci ne. Ka fahimce na? Abinci take yi. Kuma a lokacin da take yin abincin nan ta samu, ka san irin kanta kanta ɗin nan, kanta wannan, kanta kanta, ka san kanta wannan pick up din da take ɗaukar kaya?
Eh, ta pick up ne, ta pick up shi kanta, ka san daga pick up ne sai kanta.
Irin yellow ɗin nan.
Eh, yellow, na gane
ta. Ban taba ganin mace mai abinci wanda take da teburin abinci wanda ta zo ta yi samu irin wannan kanta kanta na ɗaukan kaya din na ba irin Hajiya Kyauta.
Allah sarki.
Hajiya Kyauta ta zo ta samu arziki ba dan kaɗan ba.
Gaskiya ne.
Daga nan har ta dawo Mando Garage, kana ji na ko, ta buɗe gidan abinci. A nan Mando Garage ta gina masallaci. Ta gina masallaci, kana ji na ko, kuma nan ma din tana da kanta kanta na ɗaukan kaya.
Kaya, eh.
Eh, kafin to daga nan gurin ne bayan ta rasa gurin abincin suna rigima da wata mata, ita ma wanda take competition da ita, wata Hajiya Rubuna mai abinci. To ga nata gurin abincin, ga na Hajiya Kyauta. To daga wannan lokacin Hajiya Kyauta, kafin ce na yi. Kuma kaji ne fa, Hajiya Kyauta tana da mugun tsafta, kaji ne ya haɗa su faɗa. Ita wata Hajiya Rubuna tana da kiwon kaji, sai kajinta sai su zo barandan Hajiya Kyauta duk su zo su mata Ranar nan sai Hajiya Kyauta bata sa ranar nan sai Hajiya Kyauta bata sa an kashe su ba, tunda ta yi mata fada, ta yi mata fada, ta giji, sai ta sa an yanka su.
kashi. Na gane, eh, Ok, na gane.
Gaba ɗaya. Kana ji na ko? To ita kuma still ita da baban wanda ya haifi maman su Mayana. Kana ji na, ita ma cikin su ɗaya ne.
Ita Kyauta?
Ita Kyauta, eh.
Ok, da maman su Mayana, ok, maman
Baban wanda ya haifi mahaifiyar Mayana.
Na gane, na gane.
Ka gane, ita shi ma wanta ne, ka gane.
Na gane.
Wanta ne, ana ce mashi Mamman Birnin Kebbi.
Ok.
Ka fahimce na? So to kaga ita surukan baban Mayana ne, tunda baban Mayana yana aure da yarta.
Yarta,
To nan da suke rigima da wannan Hajiya Rufina haka ta je gurin baban su Mayana, tunda soja ne ya ba da sojoji aka zo.
Duk masu ci mata zarafi a gurin aka kama su aka yi waye To daga nan gurin sai zaman gurin gaba ɗaya gagare ta ma, sai ta bar gurin sai ta koma Kano.
Na gane. Kano, Allah sarki.
Eh, sai ta koma Kano. To a Kano ne ta samu karayan arziki.
Arziki, eh.
Ta samu karayan arziki, kafin ce na kuma bata taba, ni kakarmu ta taba gaya min kamar ta taba yin bari ne, kafin ce na amma ita bata To ita bata taba haihuwa ba.
Na fahimta. Haka baba ta gaya mun, nima haka baba ta gaya mun. Ba ta haihuwa ba, gaskiya ne.
Kaga to wancan gajejen da kaji ana cewa kyauta uwar gajeje, to ita ta ɗauko gajejen ne tana riƙe da ita, kafin ce na
Gajeje. Ita yan na malam ne gajeje ko yan Nafisa ce ai?
Ita yan na malam ne, ita yan na malam ne.
Eh, haka baba ta ce mun, haka baba ta gaya mun.
To ita yan na malam ne, suna tare da ita a gurin abincin nan, kuma ta sa ta a makaranta. So kaji kaji abin da yake
Akwai wata da take nan gaya, muna zuwa gidanta da Awul Soja. Tana auren Hakimi.
Halima to ai Halima da ita da Nafisa.
Yawwa.
To da ita da Nafisa ai ɗakin su ɗaya ne.
Ɗakin su, yawwa, eh, muna zuwa gidanta nan gidan sarkin gaya nan.
So kaga ita Kyauta ba 'yar ba saura bace ita.
Na gani.
Kakarmu su ne ita ne 'yar ba saura. Ka fahimce ni?
Na gane.
Amma Kyauta ba 'yar ba saura bace.
Ita 'yar tsafa ce.
Kyauta halastacciya ce, jinin tsafa ce, ka fahimce ni? 'Yar tsafa ce ita.
Na fahimta, na fahimta sosai.
To kaji abin da yake So zai iya ya haɗu da ita a Kano ɗin, sun yi fira, kuma labarin da yake bada a Funtuwa ɗin duka labari ne na gaskiya.
Na gode sosai da wannan ƙarin bayani, insha Allah.
Ya san Kyauta tun da ya magana abinci, Kyauta abinci take yi, ka fahimce ni?
Gaskiya ne.
Ita abinci take yi, kaji abin da ke faruwa.
Na gane.
Yawwa, so kaji.
Na gode, Abdullahi, na gode sosai wallahi, na gode.
Wallahi. Duk da ka haɗu da Shema ɗin nan, ka mishi godiya, kuma inda na haɗu da shi zan ƙara bashi information.
To shi kenan.
Ka fahimce na akan ita Hajiya, ka gane
To shi kenan. Hajiya eh, Hajiya Kyauta nan. Eh, ba matsala insha Allah.
Alhamdulillah. To Allah ya taimaka.
Ko zan haɗa ku to number, zan bashi number ka, zan baka number shi.
To shikenan, to to shikenan, to shikenan, yawa.
Insha Allah. Yawa, na gode Abdullahi. Na gode.